A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da zuwa cikin wannan channel namu na Ibn Malik Crypto TV and Technology. Kamar yadda kuka sani, mun ɗau tsawon lokaci ba mu saka muku bidiyo ba saboda ɗan wasu matsatsalu da suke faruwa kuma da ɗan wani uzuri da ya tsaida mu. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo da zamu yi bayanin yadda za ka riƙa siyan data 1 gig a 200. Domin kamar yadda kuka sani, akwai layukan da za ku ga ana ba su datan 1 gig, amma daga baya sai a daina ba su. Akwai kuma layin da za ka siya na already daman shi na 1 gig data ɗin ne, amma kuma ba za su riƙa baka ba da ya kai irin kamar wata 3 ko kuma wata 4 zan ce sun daina baka. So insha Allah a cikin wannan bidiyo zan yi muku bayani dalla dalla yadda za ku riƙa samun wannan gig, kuma unlimited ne za ku riƙa samu. Duk lokacin da kuka yi niyyar siyan wannan 1 gig data, za ku siya ta a ₦200 ba tare da wata matsala ba, ba ku da wata shalafa akai insha Allah. So idan kuma wannan ne farkon ka zuwa channel namu, muna so ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa, domin da zarar mun sa wani bidiyon za mu sanar da kai insha Allah. Kuma ga dukkanin wanda yake buƙatar wani bayani zai iya mana magana a comment box. So yanzu abin da mutum zai fara daga farko, za ka je ka shiga gurin wannan ɗinka. Idan mutum ya je ya shiga, so yanzu abin da za mu yi farko shine za ka je ka shiga cikin dialer naka. Misali, bari mu gani, zan ɗan fito mana da brush. Yauwa, kamar yadda kuka gani a nan, za ka je ka shiga gurin da za ka yi dialing na number ka, kamar yadda kuka sani nan kenan. So idan ka zo ka taɓa gurin ya buɗe, za ka je ka danna number da *121#, *121#. Wannan ita ce number da za ka danna. Idan ka danna, za ka danna call a SIM ɗin da kake so ka siyo wannan data. So daga nan sama in kuka duba, za ku ga gashi nan an sa "data for me", number 1 ɗin nan. So za ku danna number 1 a nan gurin. Idan kuka danna number 1, sai ku bar shi ya tafi. To a nan in kuka duba, za ku ga gashi nan za ka samu 4 gig a 1000, 9 gig a 2000, 24 gig a 3500, 5 gig a 1000, sai 3 gig a 1000. So abin da za ka yi a nan shine, in kuka duba nan gaba ɗaya, za ku ga babu tsarin da muke so na 1 gig a 200. To sai ka fara danna da number 1. Za ka danna number 1 ka alamun za ka siya, amma ka tabbatar babu kuɗi a wayanka, saboda kada ka je siyowa su siyo ma wannan 1 gig ɗin. Ka tabbatar iya wannan 200 ce a account ɗinka wanda za ka siyo wannan data. Kaga za mu danna number 1, misali kamar za mu siyo. Nan in ya buɗe, sai ka sa no. Number 2 ɗin nan za ka shiga, one off kenan. Wannan ba wai siya za ka yi ba, za ka shiga kamar za ka siya ne. Sai mu danna wannan number 2. Za ka danna number 2. To kun ga ya sa "connection problem or invalid MMI code". Sai ka ƙara zuwa ka shiga *121#, sai ka ƙara dannawa, sai ka ƙara komawa ka danna *121#, sai mutum ya shiga. So idan kuka shiga, za ku ga gashi na ya ƙara, sai ya ƙara shiga data for me. Gashi nan na ƙara shiga data for me. So in kuka ga gashi nan 4 gig 1000, sai ka ƙara danna number 1 ɗin again dai. Kun gani? Sai ka ƙara danna, sai ka danna activating. In ka danna, gashi nan za ku ga "Do you want your 2 gigabyte weekly plan to automatically renew every 7 days?" Sai ka danna no, saboda ba ita za mu siya ba, amma ina so kai ku bi step ɗin da na biyo gaba ɗaya. Yawwa, sai ka koma ka danna *121, sorry, sai ku koma ku danna *121 again. Gashi nan, sai ka danna call, sai ku ƙara danna. In ya sa muku MMI code ɗin nan, sai ku danna. Gashi nan, sai ka danna number 1. Kun gani? Sai ku ƙara danna number 1 again. Za ku yi ta danna har sai sun kawo muku wannan 1 gigabyte ɗin a 200. Abinda za ku riƙa yi kenan. Sai ka ƙara danna no, amma ba ku tabbata iya wannan 200 ce a ciki. Sai ku ƙara shiga, ku ƙara danna *121#. Za ku ga suna ta turo da message kan cewa na zo siyan data amma ya yi fail saboda babu kuɗi a account ɗin. To misali, sai ku ƙara danna *121#. To sun ce, "Dear customer, thank you for trying. You don't have an offer at the moment. Please try again." Sai ku ƙara shiga *121 again, sai ku ƙara dannawa, sai ku ƙara shiga data for me. Kun gani? Sai ku ƙara danna number 1 again ɗin dai. Za ku ga, ku tabbatar babu kuɗin. Gashi nan, za ku ga in kuka zo siyan, za su ce muku ba zai yi su ba ku wannan datan ba saboda insufficient balance ne. Kun gani? "Yellow activation of 750 MB failed due to insufficient balance." Sai ka ƙara zuwa ka ƙara danna wannan *121 ɗin, *121#, sai ku ƙara dannawa, sai ku ƙara dannawa *121#, sai ka ƙara dannawa. So kun gani, 700 a 300. So shi ma sai ka ƙara danna number 1 ɗin again dai.
Tabbatar kuɗin ku sun iya 200 nan ne a ciki. Sai ka danna number 2. Kun gani? Sai ku ƙara koma *121. Za ku yi ta yi ne har sai sun nuno muku wannan tsarin na 200. Again dai, number one, data for me. Again sai ku ƙara danna number one, activate. Sai ku danna number 2, one off kenan. To kun ga ya ƙara sa fail due to insufficient balance ko? Sai ku ƙara koma ku sa *121 ɗin again dai. Sai ku ƙara danna data for me number 2 ɗin. Sai ku ƙara danna su. Yawwa, to in kuka duba yanzu gashi nan mun ka stage ɗin da suka nuna mana wannan data, 1 gigabyte data. Kun gan shi nan, wannan shine 1 gig data ɗin. So wannan haka za ka riƙa yi a duk lokacin da kake so ka siya 1 gig. In dai ka yi haka, baka da wata matsala insha Allah. Kun ga gashi nan number 3 shine na 1 gig ɗin a 200. Sai kun gani, get 1 gigabyte data for as low as 200 naira only, data valid for 7 days. Sai ka danna number 1, activate. So in kuka duba za ku gashi nan sun sa "Congratulations, you have successfully purchased 1 gigabyte data for 200 to browse your favorite website," and gashi nan data is valid for 7 days. Idan zaka duba balance ɗin datan ka, ga abin da zaka duba. To insha Allah wannan shine takaitaccen bayani a dukkanin yanda za ku sayi wannan data ba tare da wata matsala ba. Duk lokacin da kake son ka siya kai haka, to insha Allah ba da matsala ba, za ka taɓa wannan abin ba zai taɓa yanke ma ba, za ka riƙa siyan wannan data ta 1 gigabyte data. So mun gode da wannan lokaci, mun gode sosai.